Masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci kuma sannunmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin na Bakon Mako. Kamar yadda kuka sani, shirin Bakon Mako shiri ne da ke karɓar bakunci na mashahurai ko fitattun 'yan siyasa ko kuma masu ruwa da tsaki a da'irar mulki. Wadda da ganin fuskar bakonmu za mu iya cewa dama muka sake samu a karo na biyu domin mu sake amfana da irin baiwar da Allah ya masa ko kuma fafutuka da ya saba yi domin ganin an ɗora ƙasar nan akan turba ingantacciya ta fuskar jagoranci da shugabancin jama'a. Mahadi Shehu, kamar yadda wasu daga cikin ku suka sani, ya taɓa bakuntar mu a wannan zaure na Bakon Mako, kuma mun tattauna kan muhimman batutuwa da suka shafi al'amura na siyasar Najeriya har ma da jihar Kano a wancan lokaci. Alhaji Mahadi Shehu, a madadin masu kallon mu muna maka maraba da sake bakuntar mu a wannan zaure.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, Mahadi Shehu, kamar yadda kuka sani tun a wancan lokaci, shine shugaban rukunin kamfanonin Dialogue da ke Kaduna, kuma mai fashin baki ne kan al'amuran siyasa da yau da kullum, rayuwar mu ta yau da kullum ta jama'a. A wannan gaba da ƙasar take cikin halin kai kuka ni tagumi, al'umma suna ta ci gaba da tsitsi, an samu ta'azzarar tsadar rayuwa da sauran matsaloli masu kama da wannan. Akan wannan nake so ka fara yi mana tsokaci a matsayinka na mai sharhi kan al'amuran yau da kullum. Wai dama can kun san za a rina ne, ma'ana za a tsinci kai a wannan yanayi yasa ta kuke ta yin irin waɗancan maganganu da kuka saba yi a baya?
To Amal Ibrahim, kafin zaɓen shekara ta 2023 ba irin ankararwa wadda bai yi mutane ba. Mun jawo hankali, masu bacci mun tada su, masu dundumi mun tada su, masu kwaɗayi mun tada su, duk mun tada jinsin mutane daban-daban cewa a yi hankali, a yi hattara, a natsu, kada a biya son zuciya da kwaɗayi, in ba haka ba za a yi dama na sani. Mutane suka yi kunnen ƙashi, suka ƙeƙashe, zuciya ta miƙa wuya ga kwaɗayi da ƙabilanci na addini da na yare da ɓangaranci. Aka zo aka tsoma kai inda aka tsoma kai. Yanzu ga yanan na binni kuka, na ƙauye kuka, ɗan haya kuka, mai gidan haya kuka, ɗan kasuwa kuka, mai zuwa kasuwa kuka, ɗan boko kuka, wanda bai boko kuka, malamin arabi kuka, malamin boko kuka, malamin zore kuka, ɗalibin zore kuka, kowa kuka yake yi. Don me? Don mun saba ma sharɗan Allah na zaɓi shugabanni. Allah ya ce in za ka zaɓi shugaba ka ɗora shi akan sikeli. Akwai sikeli. Sikelin farko shine kadiba kowane irin mutum ne, ɗora shi akan sikeli, menene dangantakarsa da Allah. Kuma ana ganewa daga inda aka farka aka ce maka mutum bai sallah cikin mutane, bai zuwa janaza ta mutane, bai zuwa jaje, bai zuwa murna, bai zuwa komi. Sannan a ibadan ma in ka ga yana yi, wallahi bai iya ta ba. Aka ce maka mutum fatiha ma ta gagare shi, wani sikeli kake nema? Shine sikeli dangantakar shi da Allah ina take. Matukar dangantakar shi da Allah ba ta da kyau, komin asalinsa, komin kuɗinsa, komin kyansa, komin kyanta, komin iya maganarsa, komin iya maganarta, komin iya rawarsa, komin iya kalangunsa, komin iya dunduwarsa, komin iya sarewarsa, wallahi billahi in ka zaɓe sai kai da mana sani, in ka zaɓe ta sai kai da mana sani. Kuma muna cikin dama na sani yanzu. Na biyu, ka ɗora shi akan sikeli, me ya dangantakarsa da iyayensa. Ba sai an gaya maka ba, duk wanda bai da alaƙa mai kyau da iyayensa, ko a da suna da rai ko a yanzu suna raye, ana ganewa. Wallahi tallahi za ka ga tsinuwar iyaye ba za ta bar shi albarka ba. Idan aka suke aka ɗauki mutum wanda bai dangantaka mai kyau da iyayensa da 'yan uwan iyayensa, ba dangantaka mai kyau, ba tausayi, ba tausasawa, ba taimako, in ka ɗora mashi mulki da jagoranci sai ka yi da mana sani. Muna cikin da mana sani yanzu. Na uku, me ya dangantakarsa da 'yan uwansa? Da yawa yanzu 'yan siyasa wallahi a cikin gidansu aka sa akwati za su faɗi zaɓe, amma mutanen gari suka aure suka yafe. 'Yan uwansu na cewa ku yi hatara, ku yi hankali, jininmu ne, namu ne, za ku yi da na sani, bai da tausayi, marowaci ne, munafiki ne, zafin ragare. Kuka ce kun ji kun gani, kun ba masu irin wannan halayen mulki. Sannan me dangantaka shi da al'umma, mutanen anguwa?
Shi fa mutum shaidan mutane na tasiri akan sa har lahira, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Amma kun ɗauki mutum wanda tsoho ya tsine, tsohuwa ta tsine, yaro ya tsine, almajiri ya tsine, makaho ya tsine, kuturu ya tsine, a unguwa ba wanda bai tsine masa ba. Su kuka biye ma kuɗin da yake bayarwa da iya maganarsa da daɗin baki, kuka ba shi mulki, ga yanan ana da ma na sani. Wannan abun shi muka taka, shi muka wulaƙantar, wannan sikelin shi muka juya sama da ƙasa, yanzu sama ta juya ta danne mu. Saboda haka mu muka saya da kuɗinmu, muka saya da kwaɗayinmu, muka saya da halayenmu, muka saya da ɗabi'unmu, kan mi kuka da kowa, mi kuka da kanmu.
To ta fuskar abin da ya shafi gyaran mulki da makomar al'umma, akwai yiwuwar za a iya samun mafita a samu haske a nan gaba?
Babu abin da bai da mafita, amma sai an yi da gaske. Yanzu dai halin da aka samu a ciki a Najeriya, wallahi ba mai iya gama ga mafita. Gwamnati kame kame ake, duk wata gwamnati ta Najeriya, a ƙaramar hukuma, a jiha, a tarayya, billahi lazi la ila illa huwa, kame kame ake, kame kame ake, lalube a cikin duhu, ba inda aka san ina mafita take. Sai dai mu ta addu'a, mu ta istighfari, mu roki Allah, shi ke da haske, shi ke da jagoranci, shi ke da mafita. Mu roƙe shi ya haskaka mana ya ba mu mafita. Amma dai shugabannin yanzu sama da ƙasa firgice suke, ruɗe suke, gaffale suke, tsorace suke, kuma wallahi billahi tallahi ba su mafita ba.
Alhaji Mahadi Shehu, ganin yadda kai shura wajen ƙalubalantar duk jagora ko mai mulkin da ya zo yana jagorancin al'umma a wannan ƙasa, in muka ɗauko tarihi za mu iya cewa tun daga zamanin tsohon shugaba Janar Ibrahim Badamasi Babangida an sha jin kana ƙalubalantar shugabanni. Kusan babu shugaban da ya zo ya zangon mulkin sa ya gama ba a ji ku a rana ba, ma'ana ta fuskar ka fito kana ƙalubalantar salon mulkin da yake yi wanda ya saba da muradin al'umma. Wai menene tarihin wannan gwagwarmaya taka ne da ya sa duk shugaba ba kwa yin ta daɗi tsakani, sai dai a ce ba kwa ga maciji? Baka da gwani kenan, Mahadi Shehu bai da gwani?
A ina da gwani mana, kuma wallahi ba haka nan ba ne ba. Abin da ke faru shine hakki ne a kan mu, hakki ne a kan ku, hakki ne a kanka, hakki ne a kanki. Idan kika ga abin da ba daidai ba na shugabanci, wallahi ku yi magana. Rashin yin magana shi ya kawo mu wannan halin. Wai sai a farka mutumin da ta zo a cikin ku bai da sisin kwabo, ya yi ‘yan murya, ya yi kuka, ya yi roƙo, ya yi takutu ha, aka ba shi mulki. Aka farka ya dawo cikin ku ya zama zaki, ya zama damisa, ya zama gagara badau, ba mai iya ga mashi magana. Kuna gani ya sato kuɗi, ya gina gidajen mai, ya gina gidajen haya, ya gina plaza plaza, ya gina gidajen shiga, ya mai da iyayen shi da 'yan uwan shi Abuja ko Dubai. Wai kun ba iya magana, wai dan mi ya zama babban mutum, babban mutum ko babban ɓarawo. Irin wannan mutum shine ba kai magana ba. Saboda kawai ba wai ban da gwani ba ne ba, a'a, kawai addinin musulunci ya ɗora mutane waɗanda za su iya nauyin cewa in ka ga abu wanda ba daidai ba, an ba da mataki daban-daban. Akwai mataki na ƙarshe mafi muni shine kai shiru. Ni ban shiga cikin wannan raunin ba.
Shine mafi raunin imani.
Mafi da mafi rauni, to ni zan iya gyarawa da bakina, tunda Allah ya bani dama in yi magana da baki.
To wannan yana nufin tun daga lokacin da ka fara wannan gwagwarmaya da muka ɗauko kamar misalin tarihin zamanin gwamnatin tsohon shugaba Janar Ibrahim Badamasi Babangida.
Na'am.
Tun daga wannan lokaci har zuwa yanzu Najeriya bata dace da gwani ta fuskar iya mulki da ya
Wallahi ɗaya kaɗai aka dace, shi yasa ka ji baka ji ni akan sa ba, Umar Musa Yar'adua. Shi kaɗai ne da Allah ya mai tsawon rai, wallahi da an ga bambanci, wallahi da an ga mulki, da an ga karamci, da an ga kyautatawa, da an ga tausayi, da an ga rangwame, da an ga afuwa, da an ga iya mulki. Allah da ya fi san shi ya ɗauke shi a lokacin da ya so a wasu dalilai wanda Allah bin kansa sani. Amma mu da ba mu sani ba, muna ganin mun yi babban rashi da shi da Murtala Muhammad. Ina fatan Allah ya ji kansu da rahama, ya masa afuwa, ya masa rangwame, ya karrama su, ya ɗaukaka su, ya kalle su da fuska samin alfarma, ya shiga da su aljanna firdausi ba tare da hisabi ba.
Amin.
Amma magana ka ce banda gwani, ina da gwani wallahi. Yanzu ka ɗauko Sardauna ka ce ba gwani ba ne ba, ka ɗauko Tafawa Balewa ka ce ba gwani ba ne ba. Ga su nan da yawa a arewa, a kudu ma. Saboda mi yanzu in ka ce Sardauna, ina gidan Sardauna? Babu. Ina gidajen Tafawa Balewa?
Babu. Ina gidan Isa Kaita? Ɗaya kaɗai na sani a Katsina. Ina gidan Surbaɗo? Ɗaya kaɗai na sani a Kaduna. Ka ƙirƙirga su, suna nan daban-daban. Kaga annan gwanaye ne, ko hasidi isa zai ba musu. Amma baka zuwa ka saci dukiyar mutane. Billions ake sata yanzu, in trillions. Ka saci dukiyar mutane, ka talauta mutane, ka tsorata mutane, ka kaskantar da mutane, ka tada mutane hankali, ka mai da mai mutunci mara mutunci ya koma, ka mai da mutane almajirai, babban mutum da mutunci ya koma bara. Ka talauta mutane saboda son zuciyarka, kuma ka farka ka ce wasu a ce maka babban mutum. Ƙarya kake, kai babban ɓarawo ne. Ka ci amanar mutane, ka saba alƙawari, ka saba Allah alƙawari, ka rantsi da Alƙur'ani ko Bible, ka ci amanar mutane, ka talauta mutane, wai ka ci a ga girman ka. Ƙarya kake, ba a ganin girman ka. Ƙarya kake, kai ɓarawo ne. Ƙarya kake, kai maci amana ne. Wannan shine matsayinka a idan mutane, a idan aljannu, a idan tsuntsaye, a idan dabbobi, a idan ƙwari, a idan Allah. Kuma tashin alkiyama da wannan lamba zaka tashi.
Ganin cewa Mahadi Shehu, kamar yadda muka faɗa, ka ɗauko wannan hamayya taka mai tsohon tarihi, daga lokacin da ka fara ƙalubalantar shugabanni masu ƙumbar susa, bisa al'ada ana ganin ba sa son a gaya musu gaskiya irin wannan. Wasu a riƙa yi musu barazana, waɗansu kuma a riƙa ƙoƙarin janyo su a jiki don su dai zo a tafi tare da su, ko ba komai a kashe bakin tsanya. Daga lokacin da Mahadi Shehu ya fara irin wannan gwagwarmaya zuwa yanzu, aƙalla ya samu tayi na janyowa a jiki ko barazana na ya daina, aƙalla za a cewa ya kai suna.
Amma barazana ban iya kirgawa, ta waya, ta ido da ido, ta gaba da gaba. Amma tayin da ba kowa zai iya bari shi wannan tayin ba. Kan na kaka manta, an ɗaure ni ɗaure su huɗu, ana ɗaure ni. Duk wannan me ya jawo mani? Maciji ya ce baki na ya ja mani. Ko bai yi sari ba, maciji ya ce kowa na hangen ya datsa bakinsa ya kashe shi.
To ai ya kamata Mahadi Shehu ya bamu misali na wasu daga cikin ire-iren waɗannan, musamman tayi da kace amma wanda ba kowa zai iya tsallakewa.
A dunkulewa ne, magana ce doguwa, in na ɗauke ta wannan wata rana ne maka alƙawari zan gaya maka. Amma akwai tayi mai garɗi, mai tsoka, mai zaƙi, mai jan hankali.
Akalla daga gwamnatoci na
wanda ba kowa wallahi zai iya kai da kai ba. Kusan misali kamar sau huɗu, zango zango sau huɗu. Duk kullum nake cewa a'a, na gode, a kai kasuwar Kwari, ko a kai kasuwar Kurmi, ko a kai kasuwar Ariya, ko a kai kasuwar Falomo ko ta Balangu, ko a kai kasuwar gasuna. Na ce a kai kasuwa a saida.
Amma shi Mahadi Shehu baya gona.
A'a.
To ta fuskar abin da ya shafi yi maka barazana din, baya ga wancan ɗauri daban, wannan kalubalen na yi maka barazana bai taɓa karya maka gwiwa ka ji ko dan makomar ka da ta iyalinka wataƙila a ce a ɗan ja da baya?
Wallahi ƙara sa ne ke in daskare. Ni yanzu haka billahi azum daskare nake. Ban shayin kowa, ban shakka kowa, ban tsoron kowa, ban tsoron ɗauri. Iyakata da yake nan ka ce ka kashe, in ka kashe Mahadi ɗaya, cikin ikon Allah, Allah da ya Mahadi zai yi Mahadi 3000 su addabe ka.
Wannan shi ke ƙarfafa ma gwiwa.
Babu tsoro wallahi, babu.
To amma menene, wataƙila masu kallon mu su ce wanne sirri ko me Mahadi Shehu ya taka ya zama babu tsoro a cikin al'amuransa yake kalubalantar?
Babu wani abin na taka, kawai na san dai cewa ina da yanci a matsayina na ɗan ƙasa, ina da nauyi da hakki a matsayina na ɗan Najeriya musulmi, ina da nauyi da hakki da tsarin mulki ya tsora mani, ina da nauyi da hakki da Alkur'ani da sunnan Musa suka ɗora mani a matsayin musulmi wanda ke cikin mutane, wanda ya san hakki kuma aka ɗora mai hakkin nan, kuma ya san akwai ranar sakamako, akwai ranar tambaya.
Wannan shine abin da Mahadi Shehu ya taka.
Na'am.
To mu dawo siyasar jihar Kano. A baya baya ma ka taɓa yi mana tsokaci kan al'amuran da suka shafi siyasar Kano, musamman batun takaddama a batun masarautu. Wannan magana taka ta ɗauki hankali, ko ma mace ta yamutsa hazo bisa ga fahimtar wasu. To a baya bayan nan abin da ya fi ɗaukar hankali a jihar Kano shine zaɓen ƙananan hukumomi da aka yi 'yan kwanaki da suka gabata. Kuma shi ma an game da ƙalubale kala-kala da batu na turka-turkar kotu masu jibi da doka. Menene nazarin Mahadi Shehu ne kan yadda al'amura suka gudana a jihar Kano?
To na ɗaya dai bari in shimfiɗa. Ka gani, ba na NNPP, ba na PDP, ba na APC, ba na Labour. Ni Kawai abin tunkara, menene daidai, menene gaskiya.
Kenan Mahadi Shehu bai da katin jam'iyya?
Wallahi billahi ban taɓa yi ba a rayuwata, kuma Allah ne shaida. Wallahi kun ban da wani gwani a cikin wata jam'iyya illa wanda yake daidai ko wanda aka hanga zai yi daidai a kyakkyawan zato. Shi yasa haga na yi talla Abba Gida Gida. Ko ƙwarai da gaske ina da bidiyo, shi Abba ya sani, Kwankwaso ya sani, NPRP Kawu Sumaila sun sani. Na yi kyautar Abba Gida Gida, bidiyo kala uku ne.
Kana tallansa.
Ina tallarsa, kuma bai sa ni ba, bai san ni ba, ban san shi ba, billahi azum ban taɓa ganin shi ba. Ne mai talla saboda dalili gwamma shi da sauran. Na biyu, na yi na ɗora Kwankwaso akan sikeli na adalci a wurare daban-daban, a Arayus, a AIT, a Galaxy, a wurare daban-daban, gidajen rediyo da talabijin. Na ɗora Kwankwaso a sikeli na adalci na siyasa. Kwankwaso ya san haka, masu bibiya ta sun san haka. Saboda haka haga ban da adawa ga gwamnatinsu, amma kuma bai hana in ba su yi daidai ba a ga ba su yi daidai ba. An yi zaɓe a Kano, amma sunan wannan zaɓen da aka yi ganganci. Kuma daidai yake da ka te ka aje kuɗi na caca kai caca don kasan za ka yi asara. Daidai yake da a duba lamba, daidai yake da kasino, daidai yake da kalo-kalo, daidai yake da caca ta bajau. Me yasa da haka? Dukkan wa'annan ai asara ce ake zuwa ana yi. To wannan zaɓen asara ce aka yi wallahi. Ka te ka rubuta, Allah ya kai mana da shekara ɗaya, za ka ga cewa asara ce aka da kuma an zubar da kunu ba za a iya kwashe shi ba. Ina asara ta samu asali? Kai da kanka gwamnan jihar Kano ka sama doka hannu ta zaɓe jihar Kano, ka gita sharaɗa suwa suwa ne ne ya kamata su jagoranci hukumar zaɓe. Aka ce banda wanda ke ɗan siyasa, sannan ko sai mutum ya kai wani mataki na albashi ko na federal ko na jiha kafin a bashi sakataren na hukumar zaɓe. Akwai dokar gwamnatin tarayya da kuma tare haka irin haka ɗin dai. Sai aka barka ka zo ka zaɓi mutane ka kai su hukumar zaɓe wadda ake sa ran za su yi adalci. Sannan an hamarya suka je kotu suka kawo hujjoji cewa mutanen nan 'yan siyasa ne, 'yan siyasar NNPP ne dumu-dumu. Suka je da bidiyo, suka je da audio, suka je da rajista, suka tabbatar ma kotu cewa wa'annan mutanen 'yan siyasa ne, ya saba ma dokar zaɓe ta Kano, ya saba ma dokar zaɓe ta kasa, ɗora su. A wannan madogara Federal High Court, kotun gwamnatin tarayya, ta yanke cewa kar a yi zaɓen nan sai an gyara wannan kuskuren. Ba ta ce kar a zaɓe ba, kar a yi zaɓe sai an gyara wannan kuskuren, kuma komi aka yi a baya ya lalace sai an gyara. Sai aka farka aka je Talata kenan, sai aka farka aka je aka zaɓen na ranar Asabar. An yi zaɓe. Wannan dai kotu da ta ba da doka cewa kada a yi zaɓe, kar ka manta kuma wata kotu a jihar Kano ta ba, kotun jihar Kano, babbar kotun jihar Kano ta ba da umarni cewa a yi zaɓe. Waccan babbar kotu ita fara ba da dama, wannan kotu ta toke wannan dama. Mun ban ma gwamnati babbar kotun tarayya ta warware wannan tanakulin tsakaninsu. Amma dai muhimmi shine an yi zaɓen nan, 'yan adawa za su sake komawa kotu na su ce kotu mun kawo ƙara cewa an ci mutuncin ki, an ci zarafi, an ƙi bin dokaki. Na biyu, mun kawo ƙara cewa zaɓen da aka yi bisa ga umarnin ciki ya kada a yi, muna so a soke. Tabbata har ga Allah kotun za ta soke wannan zaɓe. To nan kuma ake takaddama, in ta soke zaɓe dole ne gwamnatin jihar Kano ta ɗauka ƙara. Ina za ta ɗauka ƙara? Babbar kotun ƙara ta ina? Ta Najeriya.
Court of Appeal.
Court of Appeal. Court of Appeal wallahi ba za ta hana wannan abun ba, za ta tabbatar da soke wannan zaɓe. Za su ƙara ɗaukaka ƙara su ta ina? Supreme Court.
Kotun ƙoli.
Kotun ƙoli. Kotun ƙoli za ta tabbatar da cewa wannan soke zaɓe ya soku. Daga nan sai ina za a te? Ba a ƙara wani zaɓe na biyu. Bi ma'ana shine kuɗin da ake ba ƙananan hukumomi ba sa ƙara zuwa Kano. Ko da ya naɗa kantomomi, wallahi ba a ƙara ba da kuɗin jihohin ƙananan jihohin jihar Kano har sai ya sauka.
Kaga wannan babbar asara ce aka ja ma Kano. Shi yasa nace mai ganganci ne. Asara ce wadda ke dai ta kama da kalo kalo, kasino, caca da moɗi. Don wannan asara ce aka jawo miliyoyin mutane.
Amma to an ce shari'a sabanin hankali ko kuma
shari'a daidai da hankali.
An ce to mace ce mai ciki, ba a san me za ta haifa ba.
Eh, da a da kenan, yanzu an sani.
Yanzu an sani.
Idan yanzu misali sai mutum ya ɗauki gatari sai ya faɗa cikin wani gida sai ya sare mutane, kai ka san ya san cewa wannan kisan kan da ya ba maganan mace mai ciki, shi ya san wallahi ya yi hukuncin za a kashe shi, ya yi aikin da za a kashe shi. Ba zai yi ba. Ko kuma mutum ya je gidan giya ya sha giya ya ce ai ba zai tangaɗi ba, tun ba garanti ba ne zai gangaɗi, zai tangaɗi. In ya tangaɗi zai ta'asa, kuma za a kama shi laifin wannan abin da ya yi.
To amma tunda an ce Najeriya ana samun buƙatu na siyasa da suke cin karo da juna, wata ran an ce kamar inda kuke cewa ba maki na dindindin ba masoyi na dindindin, buƙata da ta zo ta haɗa tsakanin masu ido da kwalli da suke da sitiyarin juya ɓangaren shari'ar, an sha ganin yadda ake juyar da sakamako.
Mala Ibrahim, mai uwa ne a murhu ba ya cin abincin gaya ba miya. Kai Abba Gida Gida, ka san baka da uwa a murhu, baka da gata a tarayya. In kana da gata a tarayya, ba za a farka ka naɗa sarki ba ba ɗan sanda ƙwara ɗaya a gidansa. Ba za a farka ka cire sarki ba ga 'yan sanda sun fi 100 mai masu gadinsa. Kai tun daga nan ka san matsayinka. Ba ka naɗa sarki, amma idan aka tashi gayyatar sarki a Abuja, sarkin da ka shirya ake gayyata. Sarkin da baka cire ba bai sai ya je Abuja ya wakilci jihar Kano ba. Tun daga nan ya kamata ka san cewa ka yi taka tsantsan, ka bi a hankali. Siyasa ba hauka ba ce ba. Shi yasa idan ka zubar da miyau haka za ka ga miyau ne, amma in ka so ai jini zai iya fitowa daga harshen nan. Akwai jini, akwai miyau, amma shi danna jini ake miyau ya fito. Amma sai ka fito da jinin gaba ɗaya, to za a yi maka jina-jina.
Kenan Mahadi Shehu yana faɗin abin da jam'iyyar NNPP mai mulkin Kano ta yi a wannan zaɓe, kilu za ta iya jawo bau kenan.
Ai ta ma jawo wallahi, lokaci ne kawai. Kuma kar ku ce wani abu, ban son gwamnatin APC, ban so, saboda ka bana goyon gwamnatin APC gaba ɗaya, amma kuma bana iya kallon abin da su Abba suka yi in shiru, tunda an tambaye ni. Da ba a tambaye ni ba a gidan jarida, babu ruwana da su, ba abin da ya haɗa ni da su. Umma ta gaida Asha, babu. Amma wallahi wannan takardar ba zan ka fara ba, a saurara. Kuma ina fata wata rana radda abu ya kai ƙarshe ka kira ni, sai ka sake ɗauko sashen wannan interview ɗin, sai ka ce masa ga abin da Mahadi ya ce ranan kaza ga watan kaza. Kai ka ce yana hangen nesa, ba wani hangen nesa.
Sanin shari'a ta zama mace mai cikin, an san me za ta haifa.
Ƙwarai da gaske, an san me za ta haifa.
To yanzu ina makomar jihar Kano, tunda a tarkar batun wannan ma sarakuna har yanzu dai kamar yadda ka faɗa an kasa tantance.
Ita ma ta sarakuna za ta kai ƙarshe. Wannan ma ta siyasa za ta kai ƙarshe. Ai komi da ke da farko ya ƙare banda Allah. Komi na da ƙarshe, kuma komi ya zara zai sauko, komi ya sama zai sauko. Duk wata barazana za ta ƙare, duk wata ɗaukaka fa wallahi mai ƙarewa ce. In dai za ka ga wato da na ga mutum yana wata fankama, yana wata ɗagawa, yana ɗaga kai, wai shi babban mutum, wai shi ya yi fice, wala sai ya tuna mani zamanin Manzo sallallahu alaihi wasallama, wani ba ƙauyen daji ya zo da taguwar shi ramamma cikin yunwa figagga, ya zo ya tambaya ina gidan Muhammad. Ya ce, aka ce ga ce ya zo wurinsa ne. Ga sahabbai, me ya kawo ka? Ya ce na zo ne na samu labarin akwai taguwa ta annabi ta Muhammad, ya ce wadda ba a tsere mata, duk tseren da aka yi ba ta tsere mata. Aka ce gaskiya ne. Ya ce to ni na zo ne taguwa ta su tsere da taguwarsa. Wani sahabi ya kalle shi ce wannan taguwar? Ya ce eh. Wannan figaggar? Ya ce eh. Wannan ramamman mai yunwa? Ya ce eh. Ka zo ku yi su yi tsere da su yi tsere da taguwa annabi sallallahu alaihi wasallam? Ya ce eh. Sai aka ce to a fara fito da taguwar ma ya ganta a tsaye. Aka fito da taguwa, ya ga taguwa sambal sandal tsaye, kyakkyawa, jajirtatta, wallahi ko a fuska ta riga ta gama kwarjini. Aka ce to wannan fa taguwar ce za ya ce ita ɗin dai. Ce to shikenan a zuba. Aka yi tsera ta suka ɗaga, kafin ka ce kwabo Taguwar wannan ba ƙauyen cap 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 ta tsere taguwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aka isa ta wurin, aka dawo ta tsere. Sahabbai suka ce a kai a ɗaga kofatar ta, kila ta taka wani abu ko kaya. Aka ɗaga lafiya lau, aka ce to a sake zuwa na biyu. Na biyu taguwa ta yi taguwar Annabi sallallahu alaihi wasallam fintin kau. Aka sake dawowa ta riga ta. Aka sake zubi na uku, taguwar ba ƙauye wallahi ta yi taguwar Annabi sallallahu alaihi wasallam fintin kau zuwa da dawowa. Ana yin wannan karan uku, sahabbai suka fashe da kuka. Sai Annabi ya ce musu a'a, sako ne daga Allah. Wallahi duk abin da ya ɗaukaka sai ya dawo ƙasa. Duk abin da ya suna sai sunan nan ya ɓace. Duk abin da ya baka tausayi sai ya baka tsoro. Duk abin da ya baka tsoro sai ya baka tausayi. Ku 'yan Najeriya, wallahi kuna ganin ana tsorata ku yanzu. Wa'annan masu tsorata ku, ina mana roƙon Allah ya mana tsawon kwana su zama abin tausayi a wurinmu. Wa'anda suka talauta mu, sai Allah ya talauta su, sai sun riƙa bara da roƙo a wajenmu da wajen 'ya'yanmu da wajen jikokinmu. Wa'anda muke shakka sai sun riƙa ɓoyewa in suka hange mu ko suka hange 'ya'yanmu ko jikokinmu. Alƙawari ne na Allah.
Allahu Akbar. Mahdi Shehu yana da uzurrurruka da yawa. Masu kallon mu, wannan tattaunawa ba za ta yi tsayi kamar yadda muka saba ba. Amma abu guda ɗaya da zan so ka rufe mana wannan tattaunawa da shi, hangenka ta fuskar ganin kamun ludayin gwamnati mai ci a matakin tarayya a ƙoƙarin da take na yaƙi da cin hanci da rashawa, wanne ma'auni za ka ɗora ta?
Ni idan aka ce wai Tinubu na yaƙi da cin hanci da rashawa, wallahi tallahi mamaki nake kuma dariya nake, kuma ma ina annashawa. Me yasa? Na farko da Tinubu wallahi bai kama da mai yaƙi da cin hanci da rashawa ba. In ko Tinubu na so mu yadda cewa yana yaƙi da cin hanci da rashawa, to ya aje madubi ya kalli kansa. Idan ya ga kansa ne a cikin madubin nan, a gefensa sai ga shugaban majalisar dattawa Akpabio a damarsa, suna tare, suna gwamnati tare, to kamata ya ce mai Najeriya, 'yan Najeriya, Allah na tuba, ku ya haƙuri, ban yaƙi da cin hanci da rashawa. Ya kamata ya gaya musu haka. In ya sake dibawa a cikin madubin nan, ya diba wasu sanatoci yanzu suna nan majalisa su 29, wanda dukkansu suna kotu, sun saci dukiyar mutane, ko suna gwamnoni ko suna sanatoci ko suna 'yan majalisar tarayya a da. In ya gansu a cikin wannan madubin, ya kamata ya ƙara cewa 'yan Najeriya, 'yan Najeriya, wallahi na tuba, wallahi ƙarya nake, ba haƙi nake da cin hanci da rashawa ba. Idan ya diba cikin ministocinsa, zai ga akalla guda biyar sun mamaye madubin nan tare da shi. Shi ma in ya ga su ne, ya kamata ya ce ma 'yan Najeriya, kai wallahi ba da gaske nake ba, na zare ni da na ce muku ina yaƙi da cin hanci da rashawa, ba ga gaske nake ba, wasa nake, raha ce. Menene ya misali? Bari in baka misali guda ɗaya. A cikin kasafin kuɗi na shekara ta 2024, wannan wanda ake cikin su, shi Tinubu shi ke da hakkin yin kasafin kuɗi, ya yi kasafin kuɗi kai majalisa. Zan ba kai misalai guda uku. Daga ciki kasafin kuɗin nan, an ce za a yi rijiyar burtsatse, borehole, a kan naira miliyan 193 kowace guda ɗaya. Ni ina da kamfanin borehole wallahi, amma na san borehole da ita yin borehole ɗin da submersible pump da ake sawa a cikin famfo da hannun tuƙa-tuƙan da tankin ba su wuce miliyan 10 ba. Amma Tinubu ya sa hannu za a yi kowace borehole akan miliyan 193. In wannan bai ɗauka maka hankali ba, wannan wutar ta lantarki wanda ake sawa pole pole, wutar sola, ya ba da cewa za a yi ta akan miliyan 185. A ina? A garin su Akpabio. Kowace ɗaya. Yana nan, ina kasafin kuɗin nan, yana nan online. Yanzu me wannan ta'asan ne, me wannan taɓargazan ne, me wannan rashin kunyan ne, me wannan kisan ta'asa na kuɗi, wai zai ce maka wai yana yaƙi da cin hanci da rashawa? Tsakani da Allah, haka yadda kai ɗan Najeriya, da ku 'yan Najeriya, da ke 'yan Najeriya, da mu 'yan Najeriya, wallahi maimakon mu kiyama lili, mun riga mun shiga mota alfa, mun riga mun shiga jirgin ruwa ya natse kusan 2/3, mun hau jirgin sama ba matuƙi, mun shiga mota Ba matuƙi, ba direba. Mun je kasuwa, ba 'yan kasuwa, ba kayan cin kasuwa. Mun je masallaci, babu liman. Abin da ya faru da muke yanzu, mun shiga cikin la ilaha illa wa la ilaha illa, mun shiga cikin la haula wala quwwata illa billah, mun shiga cikin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai dai ni sai dai hasbunallahu wa ni'mal wakil, astaghfirullah wa atubu ilayh, faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta.
To Allah ya amsa mana, ya yafe mana kurakuranmu, kuma ya ɗora mu akan daidai, ya ba mu ikon zaɓar shugabannin ƙwarai a nan gaba. Alhaji Mahdi Shehu, mun gode ƙwarai da gaske da wannan takaitacciyar dama da muka sake samu. Saboda yanayin uzuri, masu kallon mu, kamar yadda kuka ji, tattaunawar tamu wannan karo ba za ta yi tsayi kamar waccar ba, amma mun gode ƙwarai da gaske da ka samu wannan dama ka shigo wannan zaure namu. Mahdi Shehu, sai a yi sallama da masu kallo.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ibrahim Ishaq dan uwar nake mana sallama da fatan alheri, sai Allah ya sake sada mu a mako na gaba.